Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin darasin Alkur'ani, shiri wanda yake tattaunawa akan abubuwa da yawa na bangarori da yawa da suka shafi a littafin Allah mai girma, wato Alkur'ani. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu kuma malaminmu, wato Barista Nafi'u. Barista, barka da zuwa.
Assalamu alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh. Muna maka barka da zuwa.
Yawa, barka dai.
Yau shirin namu, bisa taimakon Allah, zai yi ƙoƙarin lura da abin da muke fuskanta, wato watan azumin Ramadana. Kamar yadda muka sani, watan Ramadana wata ne na Alkur'ani. Saboda haka an samu dacewa za mu ba da muhimmanci akan mu'amalan mutane da shi Alkur'ani. Barista, tambaya da ta farko za ta kasance kamar haka. Kasancewa wannan wata ne dama na Alkur'ani, masu sauraro za su so su fa'idantu da ta wace hanya ce musulmi zai ci ribar wannan wata na Alkur'ani.
Na'am, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Alaƙa da ke tsakanin watan Ramadan da Alkur'ani alaƙa ce sananna, alaƙa ce da dadda. Tun a cikin Alkur'anin Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labari: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mutum na farko wanda ya ƙara ƙarfafa da kuma bayyana yadda wannan alaƙa take, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. Abdullahi ibn Abbas ya ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas wa ajwad ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril yu'ariduhu alquran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, kuma lokacin da ya fi kyauta shine a cikin watan Ramadan, daidai lokacin da mala'ika Jibril yake haɗuwa da shi domin su yi muraja'a ta Alkur'ani. Ya tabbata haka hadisi, Fatima radiyallahu anha take ba da labari cewa Annabi sallallahu ya bata labari cewa kowane Ramadan suna haɗuwa da Jibril su yi muraja'a ta Alkur'ani. A shekarar da Allah ya ma sallallahu alaihi wasallam rasuwa sun haɗu sau biyu. Saboda haka musulmai a ko'ina a bayan ƙasa, idan Ramadan yana tahowa, bayan addu'o'i da suke yi na Allahumma ballighna Ramadan, suna ƙara zage damtse da sake tsara jadawalinsu na aiki ne ko na hada-hadar yau da kullum domin su samun ma Ƙur'ani gurbi a cikin kai da kawo su ta yau da kullum. Ya zama cewa bayan ibada ta azumi an samu lokaci da aka gwamatsa aka sa Alkur'ani a ciki ta hanyar karantawa, aka gwamatsa aka sa Alkur'ani ciki ta hanyar halartar majalisan tafsiri domin a fahimci ma'anarsa, da kuma ƙoƙari na ya zama cewa waɗannan karatuttukan da aka ɗauka da darasi na Alkur'ani su bayyana a zahiri na rayuwa ta yau da kullum. To a ko da yaushe kenan in Ramadan ya taho, mutum yakan duba rayuwarsa ya ga yaya zai ƙara kyautata wannan alaƙa ɗaya daga cikin huɗu ɗin nan da Alƙur'ani. Ta farko dai ta ƙoƙarin kyautata karatun shi ga waɗanda ba su riga suka kyautata karatun Alƙur'ani ba, su kyautata karatu, su ga sun dage wurin karanta ayoyi da haruffan Alƙur'anin daidai. Sannan ta hanyar gyara hadda ga mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta da haddace wani ɓangare ko kuma shi Alƙur'anin gabaki ɗaya, su ga sun yi muraja'a Alƙur'anin, sun kyautata haddasa don ya zama ya ƙarfafa musu gwiwa wurin tsayuwar dare, wurin salloli na tahajjud da kuma na abin nan na sallar asham da makamantan salloli da ake yi na dare a cikin Ramadan. Da yawa kuma waɗanda mafi yawanci ɗaliban ilimi za ka ga suna kakkaɓe ma littafai ƙura na a koma a fahimci fassarori da sirrori da malamai suka ambata a cikin ayoyi na Alkur'ani da makamantansu. Sai dai a wannan zaman da za mu yi, ina so mu mai da hankali da kuma tattaunawa mu ta fuskanci wani ɓangare daga cikin waɗannan ɓangarorin alaƙa da mu'amala da Alƙur'anin, wanda shine ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa.
Ma'anar Alƙur'ani.
Ina so mu yi la'akari da wannan ta mahangar mutane da suke gama gari gabaki ɗaya. Kamar yadda ka sani, malamai Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da su a ƙasar nan, suna ƙoƙari iya ƙoƙari irin nasu na su ga cewa Sun fassara Alƙur'ani, sun bayyana ma'anonin shi ga mutane.
Na'am.
Wannan ba sabon abu ba ne, wannan ci gaba ne da wajabci wanda ya hau kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi aka saukan ma da Alƙur'ani a mataki na farko.
Sallam. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. An saukan maka da Alƙur'ani domin kai ma mutane bayani su fahimci menene Allah ya saukan musu, su fahimci menene saƙon da ke cikin Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda ka sani, rayuwarmu ta yau tana ɗauke da abubuwa wanda ke shagaltar da mu. Idan ɗan kasuwa ne, yakan wayi gari tun da sassafe yana buƙatar ya yi shirin zuwa kasuwa, wataƙila ba zai taso ba sai yamma can kusan shan ruwa.
Na'am.
Idan ɗalibin ilimi ne, yana zuwa makaranta, shi ma makarantar za ta shige mishi awa 6 na farko na rayuwar shi.
Na'am. Na'am.
Haka ma'aikacin gwamnati zai shagala da ayyuka, haka ɗan siyasa da sauransu.
Sosai.
Amma duk cikin wannan yanayi da mutane suka samu kansu a al'adance, har da a irin tamu ɓangare na ƙasa irin ta Hausa, akan samu bayan la'asar ga mafi yawancin mutane sai su je masallatai inda ake tafsiri.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Ƙungiyoyi na addini suna da ƙoƙari wurin wazzafa malamai su tafi masallatai, su tafi garuruwa, su je su fassara Alƙur'ani da sauransu.
Na'am. Domin tafsiri. Na'am.
Sai dai abin da muke so mu ja hankali a kai shine cewa da yawa daga cikin waɗannan mutanen masu ba da lokacinsu na su tafi su zauna, suna zuwa su zauna mafi yawanci domin cikon wuri ne, domin samun lada halatta, domin samun wani ƙaramin saƙo wanda inda sun bi hanyar da ta dace da su da kuma waɗanda za su jagorantar da su ga fahimta Alƙur'ani, da za su fahimci Alƙur'ani cikin sauƙi.
Mm. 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 Na'am. Mm. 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 Mm.
Abin da nake so in ce shine Alƙur'anin nan Allah subhanahu wa ta'ala da ya saukan mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya saukan mishi a cikin sahabbai akwai manya-manya, Abubakar, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhu, akwai zakakurai masu hazaƙa Ibn Mas'ud, Ubay ibn Ka'ab, Zaid ibn Thabit, Abdullahi ibn Abbas, Mu'az ibn Jabal da makamantansu.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma a cikinsu kuma akwai mutanen da waɗanda su ba su da wannan mataki na zama manyan mutane a cikin sahabbai, kuma ba su da wannan matsayi na kaifin ilimi da ƙarin basira.
Sahabbai. Mm. Mm.
Waɗansu su kawai gama garin mutane ne, kamar wannan hadisin wannan bawa Allah da ya kawo ƙara, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar Mu'az, afattanu anta ya Mu'az?
Mm. Salam. Na'am.
Za ka ga wannan hadisi ne da ke nuna ɗaya daga cikin sahabbai, just normal worker, mai hita aiki ya je ya dawo, mai zuwa kasuwa, mai zuwa gona ya je ya dawo.
Mm.
To a cikin al'ummar mu yau akwai mutane irin waɗannan.
Na'am. Mm.
Kenan lokacin da kai za ka yi ƙoƙarin bayyana ma'anar Alƙur'ani da kuma kyautata alaƙar mutane da shi littafin Allah, dole sai ka yi factoring cewa sai ka sa cewa akwai mutane irin waɗannan mutanen, kuma sai ka fahimci cewa su suka fi yawa a cikin al'umma.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Abun amfanin wannan shine zai baka dama na ya zama cewa duk wani tanadi da za ka yi dangane da yi wa mutane bayani akan Alƙur'ani, ya zama cewa waɗanda suka fi yawa ka yi musu tanadi mai muhimmanci wanda zai sa su fi amfana.
Mm. Ka muhimmantar da su? Na gane.
Misali, za ka ga ai malamanmu sun yi hikima yanzu a huɗubar Juma'a da ake yi a masallatayya.
Mm. Na'am.
Da da Larabci kawai ake yin ta.
Ake zubawa sosai.
Amma yanzu sai ka zo masallaci wanda ke da mafi yawancin masu sallah a wurin Hausawa ne, sai ga an yi huɗuba ta Hausa, an ba ta priority daidai lokacin da mutane suka fi taruwa, sai a yi amfani da Hausa sannan a yi amfani da Larabci a farko misali, ko kuma inda mutane da suke nan 'yan boko ne suna jin Turanci, sai ga an fifita Turanci a wurin irin waɗannan.
Mm. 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 Sosai. Mm. Da na'am. Mm. Ƙila a sa Turanci. Mm, lokacin da jama'a suka taru.
To wannan kamar yana da kyau cewa mutum ya fahimci su wane ne a gaban shi.
Mm.
Kenan lokacin da nake ƙoƙarin cewa a kyautata alaƙan mutane da Alƙur'ani, a kuma ɗauki matsayi da wajabcin da ya hau kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yi ma mutane mai bayanin mai Alƙur'ani ya ƙunsa, dole sai an fahimci su wane ne waɗannan mutanen.
Mm. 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 Na'am.
Waɗannan mutanen kai tsaye in za ka yi bayani a bayani irin na gama garin yau da kullum, za ka ce mutane ne waɗanda suke da alama kamar haka.
Mm. Na'am.
Na farko, lokaci ya ƙuƙunta, suna da ƙarancin lokaci saboda shagulgulan rayuwa.
Na'am. Saboda shagulgulan rayuwa ƙila.
Mafi yawancin lokutansu yana wurin neman abinci, wurin harkokinsu na yau da kullum.
Na'am. Na'am. Mm.
Saboda haka ƙoƙari ne mutum zai iya ƙwato awa 1 da rabi kafin shan ruwa ko wasu 'yan awoyi ya zauna domin ya fahimci wani abu na Alƙur'ani.
Mm. Ya zo ya saurari. Na'am. Na'am.
To ko da ya ba da wannan lokacin kuma sai ka fahimci abu na biyu dangane da wannan mutumin.
Mm. Na'am.
Sai ka fahimci cewa mutum ne wanda bai da Background, bai da shimfiɗa, bai da foundation, ginshiki na karatun addini, bai san Larabci ba, bai san mustalahul hadis ba, bai san usulul fiqh ba, bai da irin wa'annan ilmomin.
Ta karatu. Ba dai ulumul ala.
Kenan lokacin da za ka yi mai magana ya fahimci Alkur'ani, dole sai ka fahimci wa'annan abubuwan guda biyu da shi domin ka iya isan mai da saƙon Alkur'ani yadda zai fahimta. Kuma wannan ba sabon abu ba ne, kamar yadda nake cewa ai cikin masu sauraron manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana karantar da Alkur'ani akwai irin wa'annan mutanen wa'anda su ne gama gari, kuma musulunci ma ya yi musu tanadi. Za ka ga malaman musulunci a cikin littafai na addini suna tanadi dangane da mutumin da ake ce ma'ami. Ami shine mutumin da ya tashi yana rayuwar shi ta yau da kullum, bai ba da muhimmancin lokaci wurin karantar Larabci da ulumul ala da ulumul din ba, amma kuma yana son addinin, kuma yana musulunci. Har wasu malamai suka ba wannan mutumin dama cewa dangane da harkokinsa na addini an yadda an ba shi dama ya yi kamar yadda ya ga sauran malamai suna yi, yadda ya ga wani babban malami a garinsu yana yi, ya kyautata mai zato, sai ya bi shi. Shine ake ce ma taqlid da makamantansu. To kenan lokacin da ake ƙoƙarin isar da saƙo na Alƙur'ani, yana da kyau a fahimci wa'annan audience ɗin, a fahimci masu wannan sauraro. Kada mutum ya wayi gari sai ka ji wani ya je tafsiri ya dawo, lokacin shan ruwa yana ba da labari, sai ya ce, "Kai, ai malam ya yi zuba." The unfortunate thing ne da nake ba da labari sai in ce, "Eh, malam ya yi zuba, amma shi kan baya cikin wanda suka kwashe, bai kwashe komai ba," saboda malam ya yi bayani a matakin da shi malamin yake.
Bai kwashe Na'am. Kenan akwai bambancin tsari ga yadda malamai suke gabatar da tafsiri yanzu. Kila misali a matsayina na bakanike, kila ko da aka yi sallar la'asar na kwance wata mota, amma saboda ina son Alƙur'ani sai na ga cewa bari in je in saurari malam while na bar mota. Kaga ko da zan zo kenan hankali na rabi yana ga malam, rabi na ga motar da na kwance. Kana ƙoƙarin ka ce kenan akwai wata hanya da za a fahimtar da ni saƙon Alƙur'ani wadda ba ta kila in zanna malam na karantawa da kila tarin ilimin shi ba, akwai da zai man breaking ni in fahimta a matsayina na kila masoyin Alƙur'ani na son fahimci saƙon Allah?
Wannan shi ne ma'anar da muke so mu isar, cewa a matsayinka na mutum gama gari wanda ke da mu'amala ta yau da kullum, Ƙur'ani ya sauka ai hudan linnas ne ko?
Eh.
Eh?
Na'am.
Alƙur'ani shiriya ne ga mutane ga baki ɗaya. Kuma muna nan ba a ce Larabawa kaɗai Ba a ce malamai ba, ba a ce ɗalibansu ba, ba a ce masu zaman majalisin ilimi sun shirya ma ɗaukar ilimi suna iya ganowa Kenan Alƙur'ani shiriya ne ga kowa da kowa, a kowane mataki na ilimi kake, Alƙur'ani yana da saƙo zuwa gare ka.
Ba a ce ba. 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 Ba tare da na zan malami ba.
Ba tare da ka zama malami ba.
To.
Ƙur'ani yana da saƙo ga kowa. Manufar shine yanzu a cikin rayuwa da muke, kowa zai zauna, har dai misali mutane da suke 'yan boko, kullum aka ba da dama zai yi magana akan addinin musulunci ko akan Alkur'ani, zai ce maka ai musulunci addini ne wanda ya ƙunshi kowane aspect, kowane ɓangare na rayuwar ɗan adam. Alkur'ani littafi ne da ya saba ma kowane littafin addini da ya gabata, saboda ya ƙunshi kowane ɓangare na rayuwar mutum, ta rayuwarsa ta mu'amala personal, shi karan kansa, ta rayuwar aure, ta rayuwar shi a cikin al'umma, ta rayuwar shi a gwamnati, ta hada shi ta kasuwanci da sauransu. To amma sai ka ga wannan mutumin da ke wannan magana bai san ina Ƙur'anin yake ko kuma ina wannan magana take a cikin Alƙur'ani ba. Kuma Ƙur'anin yana da sauƙin fahimta. Kenan ƙoƙarin da muke so mu yi a cikin wannan program shine kowace sura ta Alƙur'ani a hito maka da ita ka gane ta, ya zama cewa kamar yadda ka ba da misali da makanike, da malam makanike, da malam mai sai da karas, da malam mai zuwa kasuwa, da wanda ke lawyer, da wanda ke vet doctor, ko menene mihinarka ko menene aikinka a rayuwa, a nuna maka Alƙur'ani yana da saƙo zuwa gare ka, saƙon da zai ishe ka, saƙon da za ka fahimce shi. Kullum nake so in yi magana akan irin wannan, nakan so in ba da misali dangane da Suratu Yusuf. Wato Suratu Yusuf sura ce wadda kowa da kowa, daga wanda ya taɓa jinta, sai wanda ya taɓa saurarenta, sai wanda ya taɓa zuwa wani wuri ana ba da labarin Annabi Yusuf da Zulaiha, shi ma ya ɗan ji labarin wannan tatsuniyar na ai an ɗauko Annabi Yusuf daga hannun Annabi Yaqub, yan uwansa su guda kaza ne suka tafi da shi suka jefa cikin rijiya. To amma gabaki ɗaya a gama wannan labarin sai ka tambayi irin wannan mutumin da ya ɓata lokacin shi ko kuma ya ba da lokacin shi ya saurara ya samu ladar zaman majalisi, shin ya gano menene saƙon Allah gare shi lokacin su a cikin kissa Annabi Yusuf?
A cikin Annabi Yusuf?
To wannan shi muke so mu nuna ma mutane.
Kenan akwai abu wani akwai, kana ƙoƙarin ka ce akwai wani abu da ya dace mutum ya fahimta a cikin kissar, ba mujarradin kissar cewa Annabi Yusuf an haife shi yana cikin tare da yannan shi, an jefa shi rijiya, an ciro shi, ya je garin Misra ko ya yi kaza. Akwai kenan wani saƙo ƙarƙashin wannan ƙila abin nan ɗin?
Ai duk gabaki ɗaya saƙo na Alƙur'ani, ƙissoshi ne ko menene, na annabawa ne ko na mutane, wa tilkal amsalu nadribuha linnas wa ma ya'qiluha illa al-alimun.
Na'am. Na'am.
Amma wa'annan misalai da ake kawowa, yana da kyau ya zama cewa malamai su fahimci shi saƙon, sannan ka fahimci labarin annabawa, annabi kaza da aka baka.
Na'am.
Muna da magana akan kissa ta Annabi Yusuf yau.
Na'am.
Kissa ta Annabi Yusuf, in ka samu malamin da zai yi maka bayani yadda za ka fahimci Alƙur'ani gama gari, ba sai an ɗauke ka daga farko alif lam ra ai maka bayanin huruful muqatta'a ba ne, ga abin da suke nufi, sabanin malamai akan su, ba sai ai maka bayanin aya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ba. Za a baka dama a haskaka maka ita, ka fahimci cewa wannan surar ta sauka daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fuskantar tsangwama daga Qurayshawa, daidai lokacin da matarsa Khadija da ke kare shi, take ba shi goyon baya, Allah ya mata rasuwa, daidai lokacin da kawunsa da ke kare shi, shi ma Allah ya yi mishi rasuwa, an bashi daga shi sai Qurayshawa su ci karensu babu babbaka.
Na'am. Na'am.
A daidai lokacin da shi da musulmai an kange su, an yi boycotting ɗinsu, an sa musu takunkumi a Sha'abi Abi Talib.
Yana cikin takura da kunci a wannan lokaci.
A cikin wannan takurar da kunci da yake ciki, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Suratu Yusuf. A cikin Suratu Yusuf akwai waɗansu kalmomi da sun maimaitu, waɗanda in ka fahimci wancan lokacin yanayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suke ciki, ka kuma fahimci waɗannan kalmomi da suka maimaitu a cikin Suratu Yusuf, to za ka fahimci cewa saƙon Suratu Yusuf sauƙaƙe ga abin da yake nufi.
Na'am.
Sannan kuma saƙo ne wanda yau kana buƙatar shi, saboda kana da irin wannan yanayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suke ciki.
Ya tsinci kanshi. Na'am.
Ko kai ko makanikin da ka ba da misali, ko wani da ke tahowa daga ofis yana cikin wani kunci, yana cikin wani rashin jin daɗi, wanda Suratu Yusuf amfaninta shine ka fahimce ta, ta yi maka maganin wannan kunci.
Na'am. Na'am. Za ta iya maganin shi. Wannan yanayin.
Hatta idza stay asar rusulu wa dhannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna.
Ja'ahum nasruna. Na'am.
A can baya, la tai asu min ruhillah, kalmar ya asu ta maimaita a cikin Suratu Yusuf, ina ko so huɗu ne ko so nawa.
Min rauhillah. Na'am.
Almuhim, sura ce wadda ta sauka domin ta lallashi Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa: kada ku ji kuncin da ke faruwa da ku a wannan lokacin, ku yi tunanin babu mafita, mafita tana nan tafi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Dama ba kai kadai ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabawan da aka aiko gabaninka sun fuskanci irin wannan kuncin, sai da suka kamar babu mafita, sai Allah ya kawo musu nasarar mu. Kuma musulmai kun ga abin nan huɗu ba da Annabi Yaqub yake ma 'ya'yansa lokacin da ɗan shi ya ɓace, bai san inda zai gan shi ba, su ma da suka batar da shi ba san inda yake ba.
Na'am. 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 Na'am.
Sai ce la tai asu min ruhillahi innahu la yai'asu min ruhillahi illa alqawmul kafirun.
Min rauhillah. Na'am. Min rauhillah illa qawmul kafirun.
Irin wannan shine darasin da Suratu Yusuf ke karantarwa.
Na'am.
Kenan abin da nake so in ce, a cikin ƙanƙanin lokaci, malami da zai yi ƙoƙarin assuming tsayawa matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yayi mu mutane bayanin Alƙur'ani, dole ya fahimci cewa wa'annan mutanen da ke gabansa ba dukansu ba ne ɗaliban ilimi, ba dukansu ba ne malamai, ba dukansu ba ne.
Na'am. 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 Na'am.
Dole sai ya zo na abin da ke faruwa, kamar yadda ka sani, Alkur'ani Allah subhanahu wataala ya bashi mutane da ke mishi hidima tun ranar farko da aka saukar da shi.
Na'am. Na'am.
Tun ranar farko Allah subhanahu wataala ya ba Alkur'ani mutane da ke karanta shi da sauti mai gardi.
Na'am.
Waɗanda suka yi gado, aka ce daga Abi Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi laqad utita mizmara min mazamiri ali Dawud.
Na'am.
Mutum duk da ka gani mai daɗin sauti yana yi ma Alkur'ani hidima da sautinsa, ɗalibi ne na Abi Musa zaka ce. Duk wanda kaga yana ƙoƙarin bayar da Alƙur'ani keke da keke da tajwidi da qira'atan kamar da ɗalibi da Zaid bin Sabit da su Ubay bin Ka'ab da su Abdullahi ibn Mas'ud.
Masha Allah. Kama an Ubay bin Ka'ab. Na'am.
Wanda kaga duk yana ƙoƙarin fahimtar ma'ana, ya gano ɓangare kaza, ya gano kaza, ɗalibi ne na su Abdullahi ibn Abbas.
Na'am. Na'am.
Wanda kaga yana ƙoƙarin gano hukuncin fiqhu, wuri kaza ya halatta kaza, ya haramta kaza, ya ba da dama ayi kaza, ɗalibi ne na su Mu'az ibn Jabal.
Na'am. Na'am.
Kenan Malamai suka ci gaba da zama ɗaliban waɗannan sahabbai da suka yi ma Alkur'ani hidima, suka rubuta littafai da yawa.
Na'am.
To shi malam ko kuma mutum gama gari in ya taho yau zai yi karatu akan Qur'ani, to me zai duba? Shin ɓangare na Ubay ibn Ka'ab zai duba, ko kuma gyaran sauti irin na Abi Musa, ko kuma sanin fassara kaza kaza?
Na'am. Na'am.
To waɗannan suna nan, malamai sun yi rubutu birjit dangane da Alkur'ani. To yau da kace kana son ka fahimci Alkur'ani, wani ɓangare zaka ɗauka? To sai ka ga malamai da suka biyo baya sun rubuta tafsiri. A cikin tafsirin su akwai bayanin hadisi, wani sahabi ne ya je daga manzon Allah ya fassara aya kaza, wannan kalmar ta Larabci me take nufi, wannan kalmar ko kuma combination ɗin kaza kaza, aya kaza da ta ce kada a yi kaza, ta zo ta ce kada a yi, wace ce farko, wace ce ƙarshe.
Na'am.
Ina nufin aka yi ma Alkur'ani hidima, malamai suka zo suka rubuta littafin tafsiri.
Na'am.
Matsalar da muke samu yanzu shine wayanda Allah subhanahu wataala ya ba dama a matsayinsu na malamai, to sai su yi ma mutanen da ke zaune a gabansu bugun goro.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bugun goro shine cewa duk wanda ya shigo masallaci a shirye yake ya ji wa da wa ya fassara aya kaza a matsayi kaza, wa da wa ya samu saɓani a cikin fassara aya kaza, me malaman fiqh suka ce a wuri kaza, menene larabci kaza, larabci kaza.
Nahawu. Fassara ayan. Na'am. Akan ayan.
Namu wayannan abubuwa ne masu kyau, amma abubuwa ne da suka dace da malami da ɗalibin ilimi.
Na'am. Ko ɗalibi. Na'am.
Shi wanda zai zo ya zauna a gabanka a matsayin shi na makanike ko a matsayin shi na likita, bai da buƙatar irin waɗannan abubuwa.
Na'am. Na'am.
Kenan kana da buƙatar na ka taho a matsayinsa, ka taho matakinsa domin ka yi bayanin Alƙur'ani don ya fahimta.
Na'am. Barista, Allah saka da alheri, da yake lokaci yana nuna mana hannun nashi. A taƙaice, a matsayina na musulmi almajiri wanda kila ban da wa'ancan ulumul ala da zan karanta littafin Allah in fahimci larabci, in fahimci nahawu, in fahimci kaza, in fahimci kaza. Gani ina da takaitaccen lokaci domin dole safiya ta waye in tashi in je in nema wa iyalina abin da za su ci. Ta ina zan fara in ina son in fahimci zallan saƙon da Alƙur'ani yake ƙoƙarin isan mun, wanda a fahimtar bayanin da na yi daga gare ka shine wancan saƙon shi ake so ya iso gare ni, in ya iso gare ni in fahimta, idan na fahimta kuma sai in yi aiki da shi.
Na'am.
Kaga aiki da shi zai nuna cewa Alƙur'anin ya yi tasiri gare ni. So a matsayina na gama garin mutanen da ban da wancan ilimin, ta ina zan fara?
Wallahu alam, a tunanina inda ya kamata a fara shine kowa yana buƙatar jagora, kowa yana buƙatar wanda zai riƙo ga hannun shi domin ya isa zuwa ga muradinsa.
Na'am.
Kamar yadda na ba da labari cewa wannan wajabci ne na farko wanda ya sauka kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Malamai su ne magada annaba, su suka yi gadon wannan wajabcin.
Na'am.
Kenan wajabci mataki na farko ga malamai ne ya kamata su yi ƙoƙarin sauƙaƙa.
Na'am.
Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir.
Na'am.
Wannan ba hadda kaɗai ba, ba wai iya karanta harufansa kaɗai ba, ko ma'ana Alqur'ani tana da sauƙi.
Na'am.
Amma har yanzu kai Dr. Anasin kana da wajabci na ka ga yadda ka fahimci Qur'ani, ya zaka isan ma mutumin da ba musulmi ba, ya zaka isan ma mutumin da bai da alaka ma da karanta Larabci, Turanci ya iya karantawa a cikin office, Hausa ya iya karantawa, ba akwai Qur'ani da aka rubuta da Turanci da Larabci ba?
Na'am. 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 Turanci da sosai.
Me yasa ba za ka yi mai sauƙi ya iya mu'amala da wannan ba?
Masha Allah.
Na'am, ba zai iya ɗauka ya je ya zama mustaqili ba, amma kai kuma a matakin ka na malami sai ka sauƙaƙa masa, sai ka fahimtar da shi kuma cewa Alƙur'ani fahimtarsa mataki-mataki ne.
Na'am. Na'am.
Za mu fahimci wannan a hadisin Abdullahi ibn Abbas. Umar ibn Khattab yana tahiya da Abdullahi ibn Abbas ya zo na majalisinsa tare da sauran manyan mutane, har suke complain cewa yaya za a yi kana zo nan mana da wanda muna da jikoki da 'ya'ya a irinsa. Sai ya so ya nuna musu dalili ran nan ya ce zo ka bani labari, ku bani labarin me kuka fahimta da idza jaa nasrullahi wal fath. Kowa ya ba da tashi fahimta.
Na'am.
Abdullahi ibn Abbas da aka zo aka tambaye shi sai ce ni ina ganin wannan sura tana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam signal da izina cewa lokacin karewar rayuwarsa a duniya ya kusa, saboda haka ga abubuwan da ya kamata a ce yayi.
Na'am. To barista, Allah ya saka da alheri.
Kaga wannan.
Ka san lokaci ba abokin kowa ba ne.
Na'am.
Mun koro bayanai masu amfani, amma dai lokaci ya mana halin nasa.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, ina fatan cewa mun fa'idantu da jawaban da barista Nafi'u ya mana. So amma dai lokaci ya tilasta mana dole mu tsaya, amma dai insha Allahu a shirinmu na gaba insha Allahu za mu daura daga inda muka tsaya. Ni ne naku mai gabatarwa Dr. Anasin Haruna. Barista, muna godiya, Allah ya saka.
Alaikum salam wa rahmatullahi.